Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Afani Yahaya Jingir, domin ya zo ya gabatar da jawabinsa don mu ƙara jin alkhairi dangane da aikace-aikacen wannan ƙungiya. Allah Maɗaukakin sarki ya lankwanta wa malam alkhairi. Alhafiz Abdulrahman Ahmad, kana da minti 1.5.
Mun sha kuɗi ba muna maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ya jama'ar musulmi, kamar yadda kuka saurare ni da sauran maluma namu da suka gabace ni, na buɗe jawabi a wannan matsaya da yawa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya. Shi ne mahaliccin kowa da komai. Allah shi ya zaɓa mana jinsin da ya karrama na bani Adam ya samu a ciki, kuma ya halitta duniya ne da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Sa'ilin nan ya ɗauki imani da musulunci ya bamu, ba kayan sayarwa ba ne, baiwa ce ta Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Bayan haka, shi Allah bai yarda mu yi mar ibada da ka ba sai da ilimi. Da haka da ya zaɓi fiyayyen halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq, shi da dukkan annabawa manzanni ya ba su nagarta ta as-sidq wal amanatu wat tabligh wal fatan. Dukkan annabin Allah, zan Allah yana da gaskiya, cikinsu ba maƙaryaci. Duka annabawa manzanni suna da riƙon amana, cikinsu ba mai cin amana. Duka annabawa manzannin Allah, saƙon da Allah ya ba su su kawo duniya da su da mu bauta wa Allah shi kaɗai, to ba inda suka rage ko suka daɗa. Duka annabin Allah, manzan Allah, ai zaɓi ne na Allah. Allah kuwa baya zaɓar tumun dare, don ya san kowa, ya san komai. Sun fahimci abin da Allah ya ce su zo su isar, fahimtar da babu wata lam'a a ciki. Saboda ka suna da alfabana, kaifin basira da suke fahimtar muradin Allah ba kuskure. Ya jama'a, barka barka, mun kama dahir.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. To ne ga shi duk jawabin da na yi rubuto zan yi faɗa in yi bayani a kai, to manyan malama sun gabace ni, duk sun ɗebe sun faɗa kaf. Na gode wa Allah Sun ɗauke mana matsalolin wahalar jawabi ɗin. To wannan mumbarin da nake tsaye a kai, da na kira ku kuka amsa, shine mumbari na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna. Jama'ar musulmi da muka haɗa kai domin duk abin da ake yi da ya zama Islam daban shi daban, a kuma kawo shi cikin musulunci, wanda bai ji ba bai gani ba ya zaci Islam ɗin ne. A'a, a wari menene Islam gashi, me biɗa da ya saba wa Islam gashi can, saboda kowa mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Wato kuma in za a bu abu mai kyau, to musulunci fa Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zaba, ya aiko shi ya karantar da mu, to dole mu bi sunnarsa, dan shi Allah ya ba tazkiya, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, to mu karɓe shi gaba gadi. Mahalicin kowa da komai, masanin kowa da komai, Ubangijinmu Allah ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, baya furta wata magana wanda za a ce ai haka ya ga dama ya so ya faɗa dan raɗin kansa. Allah ya ce baya wannan. Amma ya yi magana, ya yi aiki, ya nusar da mu daga ina wannan yake. Allah ya ce in huwa, duk bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ya aikata ko aka yi a gabansa ya ce an yi daidai, ba wani abu ba ne illa wahyun, ba ce wahayi ne yuha da ake mar, wa ake mar? Allah wanda baya kuskure. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan shine asiri da dalilin kafa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamati Sunna, waja wannan mayawa bayan tajaddidin su Sheikh Usman bin Fodio, manyan malaman nan namu da suka yi aran gama da turawan mulkin mallaka, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da babban almajirinsa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya suka kafa mana. Allah ya sa Sheikh Ismaila Idris ya kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Da jin sunan kai ka san jikoki ne na su Sheikh Usman bin Fodi, wanda ya yi tajaddidin musulunci, ya yi rubutun littafi ya sa masa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. To an ce Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kaga magana ce guda. Allah ya saka musu da alheri. To sai zama aikin wannan ƙungiya wa'azi da baki da aiki da hulɗa a zuci da baki da aiki. Sai zama muna ta wa'azozi a birane da ƙauyuka, mu ƙarfafa wa jama'a karatun Alƙur'ani mai girma, don duk dokokin Ubangijinmu na cikinsa. Kuma duk ɗan adam in yayi littafi ya gama bincikensa duka, sai ce to wanda ya ga kuskure ya gyara. Kullum da adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Amma Alqur'ani mai girma da Allah ya ce alif lam mim, sai nuna Alqur'ani da ishara ta nesa, gashi ko a hannunmu, ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wancan littafi mai girman daraja, zancen Ubangijin talikai wanda ba kuskure a ciki. Alkitabu shine littafi wanda la raiba fihi, ba kokonto cikin Alqur'ani.
Hudan shiriya ce ta musamman da Allah ya kawo ta lil muttaqina, ga masu takawa, tsoron Allah. Ina yi bari na bari, Allah ne ya ba da umarnin, annabi ne ya bayani. Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne masu tsayar da sallah, suke bayar da zakar dukiya, duk abin da Allah ya arzuta su da shi suna ciyarwa don daga addini. Wani ilimi da shi zai ciyar, wani ƙarfin kwanji da shi zai ciyar, wani dukiya ta tsabar kuɗi, wani matakin mulkin da Allah ya bashi. Wata don ita ya taɓa ta ce za ta zama a gidan miji ta raya al'umma. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal awraq. To kaga takaita muku jawabi, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya rufa mana asiri, an yi karatu a wannan shekara 45. Wanda malamin ya fara yin wa'azin tun ba a haɗa an kafa ƙungiyar ba, amma daga ranar da aka gabatar zuwa yau shekara 40 wato da biyar. To a daidai wannan lokacin, wato kowace shekara sai mun raba malama na tafsirin Alkur'ani a kowane lungu da saƙo Najeriya, ƙasashen Afirka ta Yamma, kai har Amerika. Don Malam Ahmad na can yana fafatawa da Turawa masu ɓatan kansu dawo kan hanya. To a banan nan sai da Allah ya bani iko, wai Allah na yana ce bara za ka ce, to bara in ce gwana daidai. Na tura malama daga ofisin da nake aiki, malami 595 mai tafsiri, alaramma 595 don karantar da Alƙur'ani. Inda duk kake so mutum ya yi maka wani aiki, in dai bai yi karatu ba, to za ka daki jikinka da ɗanyen kala, don mutum abin da bai san kansa ba, yaushe ma zai iya yi? To yanzu ku duba ku ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, daidai yake da muna zaune da shi a nan, daga Waziru Sidikin, ministan sana harkokin dukiya, kuɗi na Najeriya, Alhaji Atiku Bagudu, sanannen mai taimakon addinin Allah. Na san shekaru wasu 2 ko 3 ba da ya aiko mana da shinkafa mu ciyar dan Allah. Wallahi da Najeriya sai da na aika da shinkafa har ƙasar waje, kuma duk ta je. Allah ya maka albarka, Allah ya daga darajarka, Allah ya taimaki wannan gwamnatin ta Muslim Muslim. Wani to kai da ya dame ka ne kullum Muslim Muslim? Na ce a dan ni abin da ya haɗa mata kowa da kowa ba wai bambancin siyasa ko bambancin launin fata ko bambancin ɓangaren kudu, arewa, yamma, gabar ba. Akwai abin da Allah Ubangijinmu ya ce, wato innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya nuna duk masu tsotsar ka suke ɗaukan ce wani ɗan uwana ne, a ce da mai ce uwa ɗaya uba ɗaya, ko fata ta fara ta safara, ko tawa baka ta sabaka, ko shi na gabar ne ni na gabar, ko na yamma ne shi ni ma na yamma, ko na kudu ne ni ma na kudu ba. Sai Allah ya da ɗan uwantaka kuke so ta gaskiya, Innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda yake ɗan uwan juna na haƙiƙa, masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da jama'a, an aka sami ni misali, ni Bahaushe, ba Kano, kuma ɗan tsantsar Filato, na shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Wani kuma ba Sakkwace ne ya yi haka, wani ba Katsine, wani ɗan Sudan. Shi me ya bambanta mu?
Babu.
To marasa hangen nesa sai ce wannan PDP ne, wannan ANPP ne, kawai kaza. Wa'annan in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. A gurin nan akwai mutanen APC ko babu? Akwai na PDP ko babu? Akwai na ANPP ko babu? Akwai na NNPP ko NNPP ko babu?
Da PRP.
Akwai na sauran ko babu? Su PRP, su waye? Kana tsammani za mu shiga masallaci yin sallah ne da sunan ɗaya daga cikin jam'iyyun ko da sunan musulunci?
Da na musulunci.
To tsayuwar rayuwar nan gaba ɗaya har ranar mutuwa, sai da Allah ya nuna cewa kada mu kuskura mu mutu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Jama'a, a mun ji ayan nan, duk kun san fasararta. Ya yi wallazina amanu taqullah, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah. Wallahi dukkan mu kowa fata yake a ce mu muminai ne.
Tabbas.
Ko akwai wanda ba ya son haka?
Babu.
Kowa a ramin mu da bakin mu so muke ce kaga mai tsoron Allah. Ko akwai wanda ba ya son haka?
Kowa yana so.
Wace ya yi wallazina amanu, in ji Ubangiji, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, ku yi gaskiya, ku riƙe amana, ku sadar da zumunta, ku yi kyauta, ku yi sadaka, ku mutunta iyaye, ku yi rainon 'ya'yanku da dukkan fagen rayuwa. Kar ku manta ku musulmi ne har ranar mutuwa. Wato idan za mu ji tsoron Allah, mu yi yadda ya cancanta, banda bid'a, banda zarfafiya, banda komawa baya ba a ƙara so inda ya kamata ba. Haqqa tuqati wala tamutunna, kada kuskura ku mutu illa wa antum muslimun. To jama'a, ashe mu mutu muna musulmi, nan arziki ya cika.
Allahu akbar.
Haka ne?
Haka ne ba.
To me ya laifi na dan nace Muslim Muslim?
Ba ka da laifi.
Ba ni da shi.
Allahu akbar.
Me laifin mu dan mun nuna wa duniya mu musulmi ne? Ai akwai wanda shi so yake in an ganga ya ji ganga da busa ya ce sai shi arne, ko ba a samu?
Samu.
Mu a cikin akwai wanda yake so ya zama haka?
La ya shi.
Wallahi babu. Wani kuma ya ce sai shi Kirista, a cikin mu muna son haka mu?
La abada.
Wani ya ce sai shi Yahudu, mu muna son haka?
La.
To mu me namu?
Musulunci.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar wani ya kuskure mutu sai muna musulmi. Sai za muka kira ku yau, ga shi ga PDP, ga ANPP, ga YY, duk ga mu. Don me? Mun zo daga musulunci. To mu zo mu ɗaga shi da sunan Allah, insha Allahu. Allah, ina roƙonka, Allah ka sa dukan mu 'yan aljanna firdausu ne da rahamarka.
Amin ya shi. Amin ya.
Allah ka kiyaye mana kuskuren addini.
Amin malam.
Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya.
Amin ya shi.
To wanda ya ce kun jajirce Muslim Muslim ne don me? Wallahi tallahi, dokokin Allah na musulunci sun hana zalunci.
Wala Alqur'ani an yarda da zalunci?
La.
Allah ya yarda kabilanci ya raba kanmu?
La.
Allah ya yarda a yi rashin adalci?
A'a malam.
Allah ya yarda da sata? Bai yarda ba. Allah ya yarda da damfara? Bai yarda ba. Allah ya yarda da lalaci? Bai yarda ba. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya gaba ɗaya, wanda zai ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko namiji ko mace ko sarki ko talaka, attajiri ko fakiri, lafiyayye ko marili, kowa da kowa, yaro da babba. Sai Allah ya ce Annabi ga abin da zai gaya mana: wa qul i'malu, ka ce ku yi aiki. Ku yi aiki daban, ku shantake daban. Me Allah ya ce ni?
Aiki.
To gaskiya mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, yana magana na yadda ƙasar miƙe, ya taɓo min gurin da nake jin daɗin ya ƙarfafa, ya soki abin da yake damuna. Wato aiki ɗin nan, duk wanda ya yanke shawara ba zai aiki ba, to ya kulla wa kansa sharri. Idan rashin aiki ya jajibo mar walaƙanci, to in ya tashi kuka, kuna ga da waye ya kamata ya kuka? Wallahi iyayenmu muna yara, kowa ya tashi da safe ya san akwai tafiya gona. Don menene? Wata rana ina mataimakin malam, na tafi gona ina nawa, wani ya ce, "Assalamu alaikum." Alaikum assalam. Ya karama kalla, noma kake? Da ce ƙwarai. To Allah ya bada sa'a. Na ce to magana ce cikin magana. Na ce amin. Zai ce sai an jima zai ce. Na ce a da sauran magana. Ko ka san dalilin da nake noma? Ai ce a ai ba wai magana na. Na ce a to ina cin tuwo ne. Mai ci abincin ya yi noma ya yi abin da bai dace ba.
Ya yi daidai.
To duk cewa kai ne shugaban majalisar malamai, wane kaza kaza, ka yi shekaru da fatanya ta da gona ta, wallahi tallahi akwai gonakin da na saya yanzu sun wuce shekara 40 na saye su. Yanzu ka tafariyar gona ina da wajen guda 18.
Allah.
Kai matashi kayi abin kunya, inda furfuran nan tawa nake noma ka kasa kai. Ko ya yi ƙwazo? To ga Malamin Yusufu, akwai wani ɗansu a Mamlakatar Arabiyyar Saudiya, ya sun zo ganin gida a Jos. Sai aka zo aka sayo musu abinci, suka kyautata musu dawaki. Sai yaron ya ce, "Ina naman kaza?" Ya ce, "Ai mu ina muka samu naman kaza kullum kullum?" Ya fashe da kuka, ce shi ba zai ci ba sai da naman kaza. Yanzu jama'a ba za mu ci abinci ba sai da naman kaza, an ɗaura gaskiya?
La.
To haka yaron ne haka ka gaya, haka ne ko ba haka ba?
Allahu akbar.
To idan ka ce malama ku je ku koyo karatu, makharijul hurufi tas, sanin wasalin sama da ƙasa da ja da shadda, kun iya, amma baka da gurin neman abinci, to in ta ɓaci za ka koma boka. Ka san kuma duk mai baƙin jini a gurin Allah bai kai boka ba. Za idan muka ji an ce ga yan bore suna magana iskoki, aljanu, yan ce rashin sani. Wallahi da zamani ya yi zamani, sai mutum ya zo yana larabci, yana dukan matan mutane, wai zai fitar musu da aljani. Bokancin ya shiga ko bai shiga ba? Kun san dalili? Akwai wani mutumin Kebbi ana kiransa Alhaji Muhammadu Masama. Farkon wa'azin Sheikh Ismail Idris, ya je Kwantagora, yana ma'aikatar soja.
Shi kuma ya taho daga garin su Masama, ya zo cin rani, don dama ba ma zaman kashe wando. Sai ji wa'azin malam, sai ya gane kaza biɗa ne, kaza ba kyau, kaza. Sai Muhammadu Masama ya gane, sai koma bayan cin rani garin su, ya samu malamin nasa ya ce, "Akaramakallah, na je Kwantagora, na ji wani malamin soja yana cewa wai kaza biɗa ne, kaza biɗa. To me yadda me da me yace?" Ji malamin ya jera masa. Da ya gama faɗa, sai ce duk abin da ya faɗa wallahi gaskiya ce. Ya ce gaskiya yake faɗi. Ya ce gaskiya ce. Ya ce, "To malam, ya sa ba ku gaya mana ba?" Ya ce abinci. Eh, ba su da abinci ne. To kaga mutum ya ce ba da abinci, kara ya ci kama ma ya yarda ya shiga wuta dan rashin tuwo ke. Ba da yiwu ba.
Bai yi ba.
Ko ya yiwu? To wallahi mu je mu yi noma, mu yi kiwo. Allah ya ba mu sa'a, karatu ya yi kyau. Yau ga shugaban ƙasa, ga wakilinsa a nan, shugaban majalisar dattijai ga shi, na dokoki ga sun nan, ban san ya yawan su ba, da wakilan gwamnoni, gwamna wane, gwamna wane, gwamna wane. Allah ya mana albarka dukan. Ga mai martaba Sarkin Zazzau, ga wakilinsa, ga wakilai na ministoci duka na Allah da Annabi sun zo, da sauran jama'ar mu duka, maza a farfajiya, mata a can. Dan mu musulmi ne, ba ido bai na anfasin rijali wan nisa, ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
To mu zo mu gina addini. Gaskiya ne abinda taimakin shugaban majalisar dattijai ya faɗa. Gwamnatin da ta gabata ta ba ni hekta 52. Shi ne na ce to mu zo mu yi ma'aikatar sana'a, mu ci halal, don ni ga ne jiyau aikatau. Kun ga cin halal ba abin da ya kai shi daɗi. Wallahi sai ka ga 'yan sanda mobile waye an zo kama barayi, sai su tauce 'yan dako masu neman halal, su tauce makiyayan da ba su bar hanya ba. Amma sai ka zo ka tara ɗan dakon abin da ya samu a yini watakila bai fi 3,000 ko 4,000 ba, ya yi barci tsari, sai ya ji a salatu da yake ita ake fara kira, ko da yake wayansu sai daga ƙarshe mu je dai. To kaga ba a kama ɗan dako ba, amma sai a kama wanda ya saci miliyan 100. Inda yawan kuɗi ne, da ɗan dako da mai miliyan 100, wane ne zai fi samu nutsuwa?
Miliyan.
To mai miliyan 100n ba tasa ba ce, sai yasa kaka yi mamaki, amma duka a taro ya ci kuɗi ba nasa ba. Duk masu ɗanye-ɗanyen zuciya, Allah ka keɓe bayi, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin, malam.
To ko shugabanninmu, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku da waɗanda ku kuke wakilta da ku karan kan ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu gina al'ummarmu akan gaskiya da riƙon amana. Ƙasarmu mai albarka ce, ga Alƙur'ani mai girma, ga imani Allah ya bamu, ga ƙarfin jiki, ga lafiya, wanda ba su gaskata da Ubangiji ba, wani suka su can suna iya noma, suna iya kiwo, kuma mun fi su kyan hali, dan muna sallah, muna azumi, muna da uwa, muna da uba, muna da dangin uwa, muna da dangin uba. Su kuma wani wallahi tallahi a dangin su saura bai fi mutum ɗaya ko biyu ba, dan ba sa aure, suna auren jinsi.
Subhanallah.
Sun ƙare, kafirci ya nakasa su. Mu kuma ga uwa, ga uba, ga dangi.
Allah.
To mu zo mu yi aiki. Ana cin duhu, ko masu idan nan masu basira, ku je ku gyara. An zo ce za a dinga ba mu 20,000 20,000, 30,000 30,000. Da yake nan yanzu ya shi buhun masara ta kai 35,000 ma ya fi. Ai ko yanzu na ga ranar noma Dalili da ya sa ni ban san kuɗinta ba, ina cin tawa ne.
Allahu akbar.
Ban ma san kuɗinta ba, ina cin tawa. Kun ji ɗaya?
Eh malam.
Ta fi 35,000. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To matasa ne kuke yi? To ni a nan wakilin shugaban ƙasa ni ga sakona, don girman Allah ka isar da saƙon nan ga shugaban ƙasa. Ni sani na mutumin kirki ne, ni sani na yana da adalci, haka na san kuma mataimakinsa. To wannan tsari da aka yi, aka ce an cire tallafi na man fetur, a nawa ƙaramin sanin ne wannan bai mun ba.
Allahu akbar. Dukan mahaifa. Dukan mahaifa.
Don me? Wai shi man fetur ɗin nan daga Amurka ake haƙowa a kawo mana? Daga ina ne?
Najeriya.
Mu ɗan ina ne? Idan aka yi mana tallafi muka ci arzikin ƙasarmu muka samu sassauci, me asara a ciki? Da Allah a gayawa Ahmad Bola Tinubu a dawo mana da tallafi ya fi na da yawa.
Allahu
Ni dai na san Najeriya tana da gogaggun masu ilimi, ciki kuma akwai 'yan jaridu. To 'yan jaridun maganar nan da suke faɗa gaskiya ce, sun ce akwai mutum ɗaya da ya saci tiriliyan 10. Wai mutum ɗaya ya saci tiriliyan 10, in ji 'yan jarida. Wataƙila ko ya zama haka. To idan haka ne, mu talakawa da aka cire mana tallafi, mu namu tallafin gaba ɗayanmu tiriliyan nawa ne? Wane ya sami tiriliyan 90 shi ɗaya, wane 10, wance duk da mata muna zaton ba ɓarayi, da wata sai kwance-kwance sai goga da kuɗi, kai kuɗin ya ƙazanta. Kuma dan rainin hankali sai su je da kuɗin kaf, sai su je su kai wa Turawa. Su kuma Turawa nan ba sa son mu zauna lafiya. Waccan hauka har ina? To mu a dawo mana da tallafi ya fi na da yawa. Yawwa, mu ci arzikin ƙasarmu, ba na Amurkawa ba ne da ake kai musu ajiya. Kai Ahmad Bola Tinubu gogaggen ɗan kasuwa ne, wayayye. Allah ya haɗa ka da ministoci masu tunani, kar ku zamanto irin na da. Na isar da wannan sako? Amma zuwa gawa shugaban ƙasa da haularsa ko wanda ya ji ranar to bar da mu talakawa kenan ko? To namu ma gashi. Ka gani nan ina da mata huɗu da 'ya'ya 42. Ina ɗorawa da safe da rana da yamma. Wayansu 'ya'yan suna ministry ta kaza don sun yi karatu, wayansu suna ta kaza, wayansu suna ma'aikatar tsaro, duk kowa ya kama aiki. Mu na cikin gidan, wallahi bar ganin raman nan ta aiki ce, ba ta rashin ci ba ce. Noma ta tabbata na nan cin yadda tsadar nan ban ne yadda na yi wauta na sayar da nawa ba. To ku me yasa kuke sayar da taku? Ka je ka kai buhun shinkafa a baka takarda, ran nawa ga watan nawa zaka tuka takarda ka ci ku kwana?
Har abada.
To me yasa kuke sayar da kayan naku? Ci da zuci ko? To mu tuba. Kuma da mata da 'ya'ya ai hankali da su. Me hankalin? Mu sa su a tarbiyyar Allah da Annabi. Yawa, inna ma amwal
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Wani sai ya gama dauriyarsa duk a waje, ina shigowa cikin mata ƙarfi ya ƙare, sai zama ɗan bi ta zaizai ga uwar gida. Ka san ko ka ga mace a gaban namiji na bi, to ko shugaban ƙasa ne, inda za ta kai su ba kyau.
Allahu akbar.
Da namiji da mace, wane ne Allah ya ce mana ɗaya ne shugaban ɗaya? Ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
To da kai mai gida da uwar gida da mabiyan uwar gida da tsaka-tsaki da amarya, ko mata ku sani mijinku ne jagora.
Tabbas.
Kar ku ja da gwamnatin mijinku.
Allah.
Garin ja da gwamnatin mijinki sai ki shiga wuta, Allah ya kare. Kai mai gida, kar ka sake ragamar gida a hannun ɗaya a cikinsu, ba za ta iya ba, Allah ya san haka. Shi yasa ya ba mu jagoranci, ba dabaran mu bace. To mu musu adalci, kar ka ce ga bora ga mowa, kai babba ne. Da mata da 'ya'ya jarrabawa ce. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Da dukiyoyinku da 'ya'yanku jarrabawa ce. To a gurin nan da Fulani ko babu? Kun san suka? Kun san su kaɗe? Me kenan? Hausawa akwai su a nan, muna da yawa aiko? Mun san yara aiko? Yarabawa da su wannan ko babu? Kun san su Tunde? Ko ba ku san su ba? Me Tunde a Yarabanci? Me su kaɓe a Fulatanci? Yara. Me yara da Hausa? To Allah ya ce mai hankali da yara. Yaran iri-iri ne. Akwai yaran makaniki, idan ya tara ɓarayi to za a daina kai gyara garejinsa. Su kaɓe, su Tunde, su yara. Haka ne ko ba haka ba? Ai hankali, gidan gwamnati, ku yi hankali da su kaɓe, ku yi hankali da su Tunde, ku yi hankali da yara. Innama amwalukum wa auladukum fitna. ‘Ya'yanku da matanku gwadawa ce. In kuka bar wa yaranku gwamnati ko kuka bar wa matanku gwamnati, to a lahira za a tsayar da ku a tambaye ku. Don haka mun masu wa'azi, kai malam mai wa'azi, hankali da tundan gidanka. Kai malami mai wa'azi, kai hankali da su kaɓe na gidanka. Kai malami mai wa'azi, ya hankali da yaran gidanka. Wallahi wani gidan malamin in ka leƙa sai ka yi kuka. Su kaɓe sun mashar, su Tunde sun mashar. Ko ba haka ba ne? To mu gyara wannan. Sannan ga shugabannin majalisar dattijai, ga na dokokin ƙasa, ga gidan shugaban ƙasa, muna roƙonku, ku ne jagororinmu. Muna son gwamnatinku su yi nasara, don nasarar ku tamu ce, nasarar mu taku ce. An ruɗu waɗansu mutane a ƙasashen waje, iyaye da kakannu sun gina musu gwamnati, sun gina musu jami'o'i, sun gina musu makarantu, sun gina musu kantuna. Bature da Yahudu sun ce a yi zanga-zanga, sai mutanen Sudan suka rushe jami'o'insu da hannun 'ya'yansu. Su kaɓe, su kaɓe, su Tunde. Allah ya kiyaye mu. Ko ba ya haka a Sudan ba? Syria fa, Libya fa? To Najeriya, Allah ka kare mu.
Amin, amin.
Sauran ƙasashen musulmi, Allah ka kare mu. Ina jin wata muryar banza. Ya ku matasa, kar mu yi zanga-zanga. Duk mutumin da yake mara manufa, an taho zai yi tafiya, ina za ka? Ya ce ina jira ne, zai bi zuga.
Mai bin zuga, to wani garin za shi? Kar ku bi zuga. An kira an
Me zuga?
Ka ga mutane haka, ina za su, daga ina suke, ga katari, ga tariyo, ga fasa shagunan mutane. Aka ce sun yi zuga, sun yi can haka. To kar mu bi zuga. Turawa ba sa son mu nasara, shi yasa suke cewa a kafa wa kowace ƙasa 'yan lebo. Wai 'yan lebo albashi bai musu ba, to a za su fito da zuga su a bi su a yaƙi gwamnati. To kai aka yaƙi gwamnatin, kai ma ɗan leban ne kai ma. Ni yanzu kaga ne nan ba da albashi, albashi na noma, albashi na kiwo. Wallahi lokacin ma da ina university da sauran na koba, lokacin hutu akwai da keke na ina ɗinki, ina ɗinka jacket. Ƙasar Najeriya da zamanin Turawa. Ina ɗinka 'yar shara, ina ɗinkin babban riga, ina ɗinka face. Ba ku da kuke lankwasawa kawai ku yi mata ba ba shige ba. Na iya taku, na iya tabu.
Ya hayya.
To san haka, don Allah kada mu yi zanga-zanga. Sakona, kar mu talakawa mu yi zanga-zanga. Ko 'yan lebo, gara kuma kuna da albashi. Kun ce 30 aka ce ba a baku ba, a baku ba. To ni ba ni da 10 ma. Kuma tun da nake noma, duk gwamnatocin da aka yi, ba wanda ya daure ya bani tirakto ɗaya, sai tsohuwa na dinga haɗawa. Amma da yake na gyara, na gyara, gashi nan na yi noma, abin sha'awa. Saboda haka shugaban ƙasa, shugabannin majalisar dattijai, Shugabannin majalisar gwamnoni, yan PDP, yan APC, yan kaza, duk mu musulmi ne, yan uwan juna.
Gwamnoni.
Mu yi gaskiya, mu yi adalci, mu so juna, mu haɗa kai. Kar wani Kirista ya zo Najeriya ya ce ya fi mu yawa. Da suka dinga zagin mu, wai sun fi mu yawa. Na ce, a kuka ce mana haka? Na ce, to kun san wata ba ku san wata ba. Da na zo na ce Muslim Muslim, ina Kiristocin? Ba su zo lamba ɗaya ba don ba su da yawa, ba su zo lamba biyu ba don ba su da yawa. Sun iya cuku-cuku, sun je na huɗu ko na uku. Da ba mai Muslim Muslim ɗin ba, ƙaryar za su daina. Yanzu sun isa su yi su je su karɓo kuɗin Turawa su ce sun fi mu yawa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mun saurari wa'azi da nasiha da manya-manyan saƙonni daga Fadilatul Sheikh Muhammad Albani Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahma. A yanzu ajandar mu ta gaba, za mu kira babban bako mai jawabi, mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi shine zai.